اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. زام دورا كان كراتمنا الفتح الرباني فيما يحتاج إليه المريد التجاني, wato karati wanda yake bayani akan abin da ya shafi fiqhu na dariƙa. Na'am, muje.
ومنها إنكار الجهر بالذكر في الوظيفة وهيللة عصر يوم الجمعة.
Shine kuwa? Shine?
نعم.
To shikenan, buɗan mu wajen shafi na nan.
26.
Eh, to shikenan, na gani. To, wato a cikin muna cikin albabu sani na cikin wannan littafin wanda yake bayani akan itirabat, irin inkarai da ake yi, abubuwan da suka samu shafi sha'anin ɗariƙa da kuma irin ajuba da yake baruwa a kansu. To shine ya ce wa minha, yana daga cikinsu inkarul jahari bizikir fil wazifati. Wato shine yadda wasu suke inkarin bayyanar da zikiri, a zo ana ɗaga murya da zikiri, wasu su dinga inkarin haka fil wazifati, kamar yadda ya zo a cikin wazifa. Na'am.
وهيللة عصر يوم الجمعة.
Da kuma hailala da ake yi, wato zikirin juma'a da za a zo na duk ƙablal gurubi da yamma a ranar juma'a, a ta zikiri, a ta ambatan Allah, a ta la ilaha illallah. To wasu suna inkarin wannan a bisa rashin sani.
نعم. نعم. ويرده ما أورده الحافظ السيوطي في نتيجة الفكر من متاويه.
Ya ce to wannan ai inkarin da suke, abin da zai juyar da wannan abin da suke faɗa shine abin da Imamu Suyuti ya kawo shi a cikin Natijatul Fikiri daga cikin fatawowinsa.
من قوله صلى الله عليه وسلم.
Daga faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أكثروا ذكر الله حتى يقولوا مجنون.
Shugaba ya ce ku yawaita ambatan Allah, ku yawaita ambatan Allah har sai wa'anda mutane sun dinga ce muku ko mahaukata ne. Wanda kuma kaga wannan hadisi bayan da Imamu Alhafiz Imamu sun ya fitar da shi a cikin fatawowi nasa, ta kuma shi ma Dailami ya fitar da wannan hadisi. Yawwa, ku ta yin zikiri har a ce muku mahaukata. Yawa, saboda kai zakiru, idan kana da zikiri wani ya zo ce ma kai mahaukaci ne, kakka damu, kakka tsaya ma yi ma bayani, ya ta faɗa. Yawwa, ta Allah jikan zakiru ko?
نعم.
Wannan halin zakiru, zikirinsa, in dai zikirin me yake ta, in dai hauka ne, To haukan mu ya biyu har cikin kabarinmu.
لا لا إله.
To kai mai inkari sai ka haƙura. Mu so muke in dai wannan zikiri shine hauka, to fatan da muke haukan mu ya biyu mu har cikin kabarinmu.
آمين.
Mu tashi da shi ma alƙiyama da wannan haukan na la ilaha illallah. Na'am.
وساق غيره من أحاديث الجهر.
Ya ce waninsa kuma ya kawo waninsa kuma daga cikin hadisai wanda suke bayani akan wato daga murya da zikiri.
ثم قال: وإذا تأملت ما أوردناه من الأحاديث.
Sannan ya ce: Ya ce idan ka lura da abin da muka kawo shi daga hadisai,
علمت من مجموعها أنه لا كراهة البتة في الجهر بالذكر.
za ka sani dai ga baki ɗaya babu wani karhanci a cikin bayyanar da zikiri.
بل فيه ما يدل على استحبابه.
Ya ce bari ma dai sai dai abin da yake shiryatarwa akan mustahabbancin daga murya da zikiri, in ma sarihan wa in ma iltizama.
التزاما.
Yawa, shine kaga mun sha faɗa, wato Ibn Umara da Abu Huraira yana nan a cikin Kitabul Idaini a cikin Bukhari, za mu so shi nan gaba. Yawa, idan aka je 10 na Zulhajji ya kama, wato yawo suke kasuwa, ya ce yukabbirani wa yukabbiru bi takbirihi man nasu, suna ɗaga murya da zikiri suna ambatan Allah, in sun faɗa ko mutane suna amsa musu. Yadda ga nan dai ana zikiri wani yana ja wani yana amsawa, haka suke yi.
الله.
Suna ɗaga murya da zikiri. To kuma yanzu mai mutum kuma ita ina zai inkari? Gashi aikin salafu ne, gashi hadisin shi ba sahihi, inna raf as-sauti bizikri kana ala ahad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina yansarifa an-nasu min as-salatil maktubati. Daga murya da zikiri, a daga murya, ya ce wannan abu ne tabbatacce a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama yayin da mutane suka sallame daga sallar farilla. Ibn Abbas yana cewa ta nan ma nake gane cewa an idar da sallah. Lokacin yana kana shekarun tasowa, yana cikin gida, in ya ji kababbari Allahu akbar, la ilaha illallah, walhamdulillah, ana daga murya. To amma wani aka zo ana daga murya da zikiri sai ka ji na cewa to wa'inda sunan babansu ne za su faɗa haka? Kaga wani wawan to uban mai duk iyayen sun isa mu a dinga daga murya ana ambatan su. In aka ce Allah kuma aka ce manzo Allah kuma ina kuma zancen wani? Ai kuma babu zancen wani. Shi Allah sai a daga murya ambaci Allah, ambaci manzon Allah. Kuma ya manta ambatan Allah da manzon Allah a haɗe yake. Yadda za ka ɗaga murya da ambatan Allah haka za ka ɗaga murya da ambatan shugaba sallallahu alaihi wasallama, saboda ambatansa ambatansa ne. A yaƙin Yamama, wato shu'ar musulmi na ba sunan annabi suka dinga ɗaga da murya suna ambata ba, suna ya Muhammada, ya Muhammada, suna ɗaga murya suna ambatan shugaba ba. To amma yanzu wannan zikirin da muke la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wani inkarin sa yake na me za a zo ana daga murya ana faɗan sunan annabi? Sai dai mutu kuwa. In sunan Allah da manzon Allah ne so muke wannan bi mu har kabarin mu.
Na'am.
Yawwa, saboda haka mu inkarin mai inkari akan ambatan Allah ba abin da yake kara ma, ji muke ma uwa daɗa cewa ke cewa ku tai kana inkari, ji muke uwa kana cewa mi kamar ɗariƙa ne. Lokacin da ka zo ka sauke ɗariƙa, to lokacin ji muke kamar kana gaya mana farallar ɗariƙa, gwanda ma ka daina. Lokacin da ka zo kana suka, kana menene, kana zargin mu akan muna ɗariƙa, lokacin ma muke jin ma mun daɗa ƙanƙame ta. Wani abu mutu ƙaraba wannan sai dai mu tafi da shi har lahira. Wannan lamarin da muke kansa, ambatan Allah, ambatan manzon Allah, wallahi akan sa mu kare insha Allah. Na'am.
Qala.
Yace
wa amma mu'aradatuhu bi hadisi khairu zikri al-khafi.
To amma mu'aradarsa da yake cewa to ai an ce khairu zikri al-khafi shine zikiri wanda yake na koye, wani sai ya kawo wannan.
Fa huwa naziru mu'aradatuhu حديث الجهر بالقرآن بحديث المسر بالقرآن.
To wannan ai irin shigen mu'aradarsa ne da na hadisin bayyanar da karatun alqur'ani, saboda hadisin da yake cewa al-musirru bil qur'ani kal musirri bis sadaqati, wanda yake yin karatun alqur'ani wato a ƙasa ƙasa kamar wanda yake ɓoyewa ne da yin sadaka. Na'am.
وقد جمع النووي رحمه الله بينهما بأن الإخفاء أفضل حيث خاف الرياء.
Yace Imamun Nawawi yayi jam'i tsakanin wayannan adallan ƙwaya biyu, yake cewa shi ɓoyewar ya fi ne ka ɓoye da yin zikirin ya fi idan mutum yana tsoron riya. Idan kana tsoron riya, kakka yi riya ta shigo cikin zikirin da kake ko wata ibada kake ko karatun alƙur'ani da kake yi, to wannan sai ka ɓoye. To yanzu ya za a yi riya ma ta zo shigo cikin bayyanar da zikiri, wanda in ka zo kana ai yanzu bayyanar da zikirin ma shi yafi, saboda in ka zo kana yi a fili ma gani ake uwa ka zo da wani bakon abu, mahaukaci ake ganin ka. Ai ba yadda za a yi riya ta shigo a cikin bayyanar da zikiri. Kana yi ana ganin ka mahaukaci, ana ganin ka baka waye ba, ana ganin ka baka iya ba. A ɓoyewar ma yanzu kuma riyar sai ta fi shigowa. Na'am.
Aw ta'azza bihi musalluna aw niyamun.
Ko kuma a'a, idan ya zamo masu sallah ko masu bacci za su cutu da wannan da abin da kake yi.
Na'am.
Yanzu kamar misali dare yayi, mutane sun zo sun kwanta suna bacci, kai kuma ka zo gurin su ka dinga ɗaga murya kana kwala zikiri. A wannan ba a san haka. A karɓi da su su huta, lokacin hutunsu ne. Yawwa, kamar irin lokacin dare yayi ne a zo nan za mu wani abu a ware lasifika. To shi ma wannan ya ce duk baya daga cikin abin da ya kamata a dinga yi. Yasa so da yawa nan wajen wani zaman ko na tafi gidan ana ko sha'anin abubuwa na kasa'idu ko zuke anan an ware lasifika, in aka gaya mun sai in waya sai in ce a rage lasifikan nan a kashe.
Shine gaskiya. Yawwa, shine gaskiya. Suna bacci kuma ka zo ka yi tuɓala musu zikiri. Eh, me yasa tun da rana baka yi ba? Yawa, sai dai in lokacin ne, kamar lokacin maulidi misali, ranar zama kowa ya san a haka yake. Yawwa, duk garin a haka yake, kowa ya sani. Amma lokaci guda ka zo ka wara lasifika ko ina mutum yana jin har cikin kwakwalwarsa yana so ya bacci, ba a ce ai haka ba. Ba a ce ai haka ba.
نعم.
Kaga shi ma haka ya kawo. Na'am.
والجهر أفضل في غير ذلك.
Ya ce to bayyana ya fi a cikin wani wannan, in ba a cikin wannan ba a bayyana ya fi.
لأن العمل فيه أكثر.
In kana tsoron riya ko kuma wajen bayyana wa za ka takura wasu masu bacci, yawwa, ko wasu masu yin sallah sun zo suna sallah ka hana su abin da kake, to duk wannan a wannan waje to ka ɓoye ya fi.
لأن العمل فيه أكثر.
Domin aiki a cikinsa shine abin da yake mafi yawa.
ولأن فائدته تتأدى إلى السامعين.
Domin fa'idarsa, natijar zikirin yana yin ta'adda, yana nasuwa ne zuwa ga masu sauraro.
ولأنه يوقظ قلب القارئ.
Domin yana faɗakar da zuciyar mai karatu.
ويجمع همه إلى الفكر.
Shi mai zikirin ko mai karatun Alƙur'ani yi da ƙarfi yana da faɗakar da zuciyarsa.
ويجمع همه إلى الفكر.
Ya ce kuma himmarsa sai ta tattara zuwa ga tafakkuri akan zikirin da yake.
ويصرف سمعه إليه.
Ya juya kuma da jinsa zuwa gare shi, zuwa sauraron abin da yake yi na ambatan Allah.
ويطرد النوم.
Kuma ya koran masa da bacci.
ويزيد في النشاط.
Kuma sai ya ƙara masa nishaɗi. Yawwa, in kana zikiri ya ƙarfi wannan sai ya ƙara ma nishaɗi. Na'am, zuciya ta daɗe naka zuwa ga Allah.
قال الغزالي في الإحياء.
Imam al-Ghazali ya faɗa a cikin al-Ihya'u.
بعدما ذكر نحو ما قدمناه عن النووي.
Bacin ya ambaci kwatancin abin da muka gabatar da shi daga Nawawi.
فمهما حضرت نية من هذه النيات فالجهر أفضل.
Ya ce ko yaushe ne wata niyya daga cikin irin waɗannan niyoyi wato ya zama akwai ta, to ka ɗaga murya da zikiri shine abin da yake mafifici.
وإن اجتمعت هذه النيات تضاعف الأجر.
Idan kuma niyoyin suka tattara, to wannan kuma sakamako yana ruɓanya.
وبكثرة النيات يزكو عمل الأبرار.
Da yawan niyoyi, Kyakkyawan niyya, wato aikin al'abara wanda suka mutanen kirki yake tsarkaka.
تضاعف أجورهم.
Wata taba'afu Ujuruhum, kuma sakamakon su gurin Allah shi kuma wannan yake rubanya.
أجورهم. وفي مفتاح الفلاح لابن عطاء الله ما نصه.
Yace a cikin Miftahul Falah Ibn Ata'illah ma nasahu.
وإن كان الذاكرون جماعة فلا أولى في حقهم أن يرفعوا أصواتهم بالذكر.
Yace idan zakirai suka zamanto jama'a ne, to abin da ya fi cancanta a cikin haƙƙinsu an yarfa'u aswatuhum, su ɗaga muryarsu da zikiri.
مع توافق الأصوات.
Amma tare da dacewar wato sautuka.
بطريقة موزونة.
Ta hanya guda ɗaya abin aunawa. Kada a zo ana zikirin wannan yayi nan, wannan yayi nan, a'a, a haɗa murya, a ɗaga murya, a dinga yi. Shi yasa ko wazifa da muke nan, kar a zo ana wazifa ga yadda mutane suka haɗu da muryarsu, kai kuma ka zo ka ja su wannan yayi nan, a'a, a ɗaga murya a yi su. Duk abin da ake nufi an da ɗaga muryar nan, wato ka daɗa faɗakar da zuciyarka, ka faɗakar da wani, ka dinga ambatan Allah, abin yana ratsa cikin zuciyanka. Kuma wannan aikin salafu ne, aikin sahabbai ne, kamar yadda muka faɗa. Kuma aikin sahabbai ne yin zikiri, ɗaga murya da zikiri. Man zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi, man zakarani fi mala'in, hadisi sahihi, wanda ya ambace ni cikin jama'a. Kaga ya zo ce a tare cikin jama'a, a ambaci Allah cikin jama'a. Shi yasa kaga a tafiya Haibara, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sahabbansa, sahabbai suna daga murya da zikiri, suna daga murya da zikiri. Sai shugaba ya ce musu: "Irba'u ala anfusikum, ku tausasa wa kawunanku." Malamai suka ce kaga anan ba wai hana su yayi ba, ya ce ku daina daga murya da zikiri, a'a, ba hana su aka yi ba, tausasa musu aka yi. Ga cikin tafiya ku tausasa wa kawunanku, wanda kuke kira ba ga'ibi ba ne. Yawwa, ba tausasawa, a tausasa musu aka yi.
Ba hana su, nasin bai zo cewa an hana su dan daga muryar da zikirin ba. Yawwa, kaga ashe daga murya da zikiri abu ne mai kyau, kuma ba inda za ga ana daga murya da zikiri sai a da'irar sufanci. Wannan sunna wadda salafu suke kanta, sai a da'irar sufayi, a nan ne za ka ga ana daga murya da zikiri. Na'am.
نعم، وقد ثبت في الصحيح من حديث ابن عباس رضي الله عنهما
Ya ce haƙiƙa ya tabbata a cikin as-sahih daga hadisin Ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda da su.
أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kaji ba? Ya ce daga murya da zikiri abu ne tabbatacce a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, yayin da sahabbai suka sallame daga sallah sai ka ji suna daga muryarsu da zikiri. To yanzu kuma sai abin ya zama uwa ba ko in ka zo kana yi rasa irin dalili. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه: من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه.
Na'am. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin abin da ya rawaito shi daga ubangijinsa, shi ma hadisi ne sahihi, cewa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Duk wanda ya ambace ni, inji Allah, a cikin jama'a, to zan ambace cikin jama'ar da suka fi shi. Kaga a nan wajen akwai haɗuwa cikin jama'a a zo a yi ta ambatan Allah. Yawwa, to in an zo in zikiri ne, akwai zikirin da ya kai a ringa cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Babu. Ya ambaci Allah, ambaci annabi sallallahu alaihi wasallama.
ويروى أن الصديق كان يخافت في صلاته بالليل.
Ya ce an rawaito cewa sayyidina Abubakar Siddiq yana yin karatu ƙasa-ƙasa a cikin sallarsa da daddare.
وكان عمر يجهر في صلاته.
Shi kuma Sayyidina Umar in ya zo bayyanawa yake, yana yi da ƙarfi.
فسألهما صلى الله عليه وسلم عن فعلهما.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su game da aikin nasu.
فقال أبو بكر:
Sai sayyidina Abubakar ya ce,
من أناجي يسمع كلامي.
Ya ce da nake yi ƙasa ƙasa ya Rasulullah, wanda nake asiri da shi shine Allah, ai yana jin zance na.
وقال عمر:
Shi kuma Sayyidina Umar ya ce, Ya ce ina so in faɗakar da wanda yake mai gyangyaɗi.
أوقظ الوسنان. وأطرد الشيطان.
Kuma in kori shaiɗan, shi yasa nake yi da ƙarfi.
وأرد الرحمن.
Kuma in yaddar da Allah ar-Rahmanu.
فأمر أبا بكر أن يرفع صوته قليلا.
To sai shugaba ya umarci sai na Bakar ya ɗan ƙara ɗaga muryarsa kaɗan.
نعم. وأمر عمر أن يخفر قليلا.
Shi kuma sai na Umar ya ɗan yi ƙasa ƙasa kaɗan. Shi yasa ko a cikin fiƙihu na ɗariƙa, idan an zo wajen wazifa ba a so ka yi haddin da zai kai kamar mai ƙara, ka ƙure can kana ƙara, ka ɗaga muryar sama-sama amma ba ya kai haddin ƙara ba. Haka su malaman ɗariƙa suka faɗa. Yawwa.
نعم.
Wa amara Umara, shi kuma aka ce ya ɗan yi ƙasa da muryarsa kaɗan.
فأمر أبا بكر برفع الصوت ولم يأمر عمر بالإسرار.
To kaga a cikin wannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarci sayyidina Abubakar da ya ɗan ɗaga muryarsa.
نعم.
Amma ba umarci Sayyidina Umar shi kuma yayi shi sirran ba. Bal ya hafidu saut, bari dai sai aka ce ya ɗan yi ƙasa ƙasa da murya, amma ba a ce yi a sirran ba.
يخفض الصوت. انتهى ملخصا من الجيش ببعض تصرف.
To wannan ya yi talhis daga cikin Aljaishul Kafil.
وأدلة الاجتماع للذكر والحض عليه والجهر به كثيرة جدا.
Ya ce dalilai wanda suka nuna a haɗa a ambaci Allah da kwaɗaitarwa a kansa da bayyanarwa a kan abun an haɗa a bayyana shi, a yi shi a bayyane. Ya ce wannan wato dalilan sun yawaita, masu yawa ne sosai.
نعم. من أرادها فعليه بمطالعة الجيش.
Wanda yake nufin sai je duba littafi Aljeshu shi da kuma Rimahu.
والرماح.
Da Rimahu.
وغيرهما من كتب الطريق.
Da kuma wasunsu daga cikin littattafai wanda su magabata suka yi bayani akan sha'anin abin da ya shafi sha'anin ɗariƙa, zai ga dalilai da suka kawo baina kitabi wasu sunnati akan dalilan ɗaga murya da zikiri. Nan ya kawo kaɗan ne a nan wajen. Alhamdulillah.
حدثنا قتيبة.